أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗaukan muku da ainihin fassarar mafarkin kurkuku ga mace budurwa, budurwa kaɗai. A shigan kurkuku a mafarkin budurwa yana nufin kusantar lokacin aurenta, musamman idan ta ji daɗin shiga kurkukun a mafarkin, domin shi kurkuku ga mace budurwa yana nufin gidan aure ne a mafarki. Sannan kuma irin wannan mafarki yakan iya zama tsoratarwa ne daga ainihin Allah zuwa ga ita mai mafarkin akan ayyukan zunubai da take aikatawa. A ko da yaushe dai ya danganta da wacce ta yi mafarkin da kuma yacce ta yi mafarkin. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Kuna sauraron fassarorin namu yana zuwa muku ne daga ainihin littattafan magabata. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku share na bidiyon namu, sannan ku yi like domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.